Ku danna subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za ku samu. Mun gode da kallon tashar Metro Max TV.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Farko za mu so mu ji sunanka.
Sunana Dagacin Ɗanmani Alhaji Abba Abdullahi.
Mutane suna ta magana game da zirga-zirga da aka hana mutane. Wasu suna ganin cewa an takura su, wasu kuma suna tunanin cewa an taimake su ne. Me za ka ce game da wannan?
To alhamdulillahi, gaskiya mu ma an jawo hankalinmu cewar mu jawo hankalin jama'ar mu, kowanne digaci da hakimi da masu unguwanni, cewar mu jawo hankalinsu su kiyayi fita yawo ko kuma taruwa wuri guda. Saboda haka ne ma wasu da suke kuka an hana yin sallar Juma'a da jam'i, saboda haɗuwar jama'an ne, al'umma ɗin ne ba a so, ba wai sallar ce ba a so ba. Domin duk inda aka ce a yi jam'i za a ga mutane kowa yana gudu ana tafiya, za a cika wuri. To kuma wannan abu wani abu ne a duhu, ba a san me shi ba. Saboda haka ne yasa manya suka hango wannan suka hana. Saboda haka kuma jama'a, ni dai a nan gani na jama'a sun bi wannan doka sau da kamar yadda nake ji, ni ban fita ko ina ba, na kai sati 2 da wani kwana ko 3 ko 2 ban je ko ina ba, amma yadda nake ji dai titina ko ina kamar an share. Illa abin da ba za a rasa ba shine akwai masu sai da nama irin na miya da kuma masu sai da kayan abinci kamar su masara, dawa, su ne kawai ni dai waɗanda na ga suna da na gewaya don in tabbatar wa ganin idona a eriyan yankin na, su ne na ga sun buɗe shagunan su, amma duk masu shauran sana'o'i gaskiya dukka sun bi umarni sun rufe. Su ma da na tambaya aka ce a'a, sun ce sun ji a rediyo cewar an ce banda masu sai da nama da masu kayan abinci. To su kaɗai ne waɗanda dai na san cewar yanzu sukan yi sana'a.
Likitoci suna ta magana yadda kowa yake kare kanshi, kai ya kake kare kanka game da wannan cuta?
Ai yanzu na cire wannan takunkumin da ake sawa da zan yi alwala in yi sallah nan a gidana da kuka da ni. Yanzu na cire wannan takunkumin, ko kana son ɗauko in sa don ka gani?
A ba sai ka ɗauko Ba sai ka ɗauko ba.
na da shi. To saboda haka da kuma wanke hannu da sabulu da kuma wannan maganin da ake ɗigawa, wannan mai kamar ruwan sabulu ɗin da ake ɗigawa bayan an wanke hannu da sabulu da ruwa da sabulu sannan a shashafa. Kuma yanzu ba a yin hannu masabiha hannu da hannu kamar yadda muka saba ana yi da, yanzu duk an ja da baya da yin wannan. Ko da ka shafa wannan maganin a hannunka ba a yi yanzu, an daina.
Yanzu kamar iyalanka da sauran mutanen da suke kusa da kai duk ka koya musu yadda za su yi amfani da su kare kansu?
Ai wannan yanzu kamar kusan sati 2 da suka wuce an yi wannan sanarwa ko ina da ko ina, da mu da dagatai da masu unguwanni duka an tara mu, hakimai sun sanar da mu, kuma mun sanar da mutane, jami'an lafiya sun tara mu a makarantar Lakwaja Road na Rigasa, sun ba mu tireni da mu da masu unguwanni, kuma mun kowanne mai unguwa ya koma yankin unguwar shi ya sanar da al'ummar shi, kuma mun ce su sa ido su gani ana bi sau da hannu saboda irin wannan. Kuma alhamdulillahi da alamar cewar ana bi din, tun da dai mun ji lafiya lafiya, ba mu ji irin wannan abu ya auku ba kusa kusa da mu.
To da ƙarshe wani kira za ka ma al'umma, musamman matasa da suke zaman gida yanzu ba sa zuwa ko ina?
To a kira da zan yi ga matasa shine guda ɗaya, bayan mun shiga gida haka da daddare nakan ji ana ce matasa sukan haɗu su gungu su zauna suna hira. To irin wannan matasa masu haɗuwa suna gungu suna hiran nan a irin kan dakali ɗin nan, to shine nake kira gare su. Wani baƙon ido zai iya shigo musu wannan da ba a nan yake zaune ba, ko ya yi tafiya ya tafi Lagos ko Abuja ko waje ma, ya dawo abokinsu ne suna murnar dawowan shi a wannan zaman wani irin a kwashi irin wannan abubuwa ɗin. Saboda haka ina kira gare su don Allah don Annabi, duk wani matashi da ya ci abinci ya koma ɗakin shi ya zauna ya kama kanshi. In ya iya karatun Qur'ani ya tsaya ya yi karatun Qur'ani, in bai iya ba ya yi nafiloli, in bai iya nafiloli ba ya yi istighfari, dole ya iya istighfari in dai musulmi ne. Saboda haka Don wannan abu Allah ya kawo mana ƙarshen shi kuma don zaman lafiya.
A nan muka kawo ƙarshen shirinmu na duniyar mu a yau, inda yau muka yi hira da manya-manyan malamanmu akan wannan cuta, wato annoba da take faruwa a duniya gaba ɗaya ta COVID-19. A madadin gidan TV Metromax TV, ni Ahmad Rabiu Ƙaraye tare da abokanan aiki na Yahaya Biyu da kuma Hassan Ismail nake cewa mu ci gaba da kallon Metromax TV. Mun gode.